Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaɗaici da yin halitta, shine makaɗaici wajen tsara lamurra yadda yake so. Maɗaukaki wanda ibuwaye daga barin kamanceceniya da kini, masanin abin da yake cin zukatan kowa. Ina gode masa, tsarkinsa ya tabbata, wanda yake mai cikakken iko akan dukkanin komai. Wanda iliminsa ya yalwaci baki ɗayan halitta, wanda shine mai ji mai gani. Ina shaida lalle babu wani macancantin bauta a sama ko ƙasa sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaida lalle Muhammad bawan Allah ne, lalle kan manzan Allah ne, mai bishara mai gargaɗi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da dukkan alayansa da dukkan sabansa da dukkanin tabi'ai, kai da duk ma wani ibi hanya irin tasu har zuwa ranar sakamako. Yawa, yau 4 ne ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 26 ga watan 9 2025. Nasihar kamar waccan A ce, wannan B. Har yanzu dai muna nan cikin saƙo ga dukkan musulmi. Wancan saƙo na farko A ga dukkan musulmi, wannan saƙo B ga dukkan musulmi. Kowane irin group ɗin musulmi, komai ɗaukakan musulmi, komai iliminsa, kowaye ko mulkinsa, yana cin wannan saƙon. Allah ka taimake mu. Saƙon shi ne ihfazillah ya faska. Saƙo ne, wasiya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne dogo, sai aka ɗan yanki ɗan kaɗan, wasu ‘yan kalmomi kawai aka ɗauka, shi ne ake mana nasiha a kansa. Ka tsare dokokin Allah, kai ma sai Allah ya tsare ka. Ya ce ku ji tsoron Allah ya tara bayan Allah. Ku sani duk wanda ya kiyaye Allah, Allah zai kiyaye shi. Wanda ya tsare dokokin Allah, Allah zai tsare mutuncinsa da komai nasa daga barin faɗawa wata damuwa, la ta duniya wala ta lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wanda ya tsare dokokin Allah, Allah sai ya bashi mafita a lamuransa. In dai ka tsare dokokin Allah, Allah ya alwashin shi kuma sai ya baka mafita a lamarin duk da ka sa a gaba, daga nan na duniyar har na lahirar. Kai ba duniya ba ma, sai Allah ya ce warzuqhu min haythu la yahtasib. Ba arziki ka fi so ba na duniyar, sai baka ta ina ba baka taba tsammata ba. Dama shine mai azurtawa, kayansa ne shi ke azurtawa, arzikin nasa ne, shi kuma yake azurta wanda yake so. To sai ce ga yadda za ka yi in ma kana so i baka ta inda baka taba hasashe ba. Ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya yi alkawarin sai ya sa masa sauƙi a cikin lamuransa. Komai ya kama sai kaga cikin sauƙi ya yiwu. Komai ya sa a gaba sai ka nan da nan abun ya yiwu. Komai ya sa a gaba har ka sanar da nan sai ku so ta kaya tare, ka fi shi kastoma, amma kuma ya riga ka sayarwa, ifi ka samun alheri a cikin harkar, saboda ya fi ka jin tsoron Allah. Ya sake cewa mai taqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Duk dai wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya yafe masa zunubansa, sai ya girmama ladansa gobe kiyama. Al'umma musulmai, Allah subhanahu wataala ya kira bayinsa kan cewa su bi umarninsa, su nisanci saba masa, su tsaya iya dokokinsa, su yi musu wasiya da su lazimci bin hanyarsa. Inna Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan hanya ta Alqur'ani da hadisi ta annabi ita ce hanya ta dodar, fattabi'uhu, lalle ku bi ta. Allah ya ce wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. In fa kar ku kuskura ku bi sauran hanyoyi, ga sunan burjik yanzu a duniya, kowa ina cewa shi ma na Allah ne. Allah ya ce sai su raba ku daga hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wannan wasiya ce ta musamman da Allah yake muku da ita dan ko kwa zama masu takawa, masu jin tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana addini madaidaici wani babu kauciya ko karkata a cikinsa. Ya shar'anta mana hanya miƙaƙƙiya wacce take shimfiɗaɗɗiya, ba wani gangare a cikinta, la tarafi wajen wala amta.
Ba za ka ga wani karkata ko wani tudu a hanyar Allah ba. Ya shirya da murhamarsa don mu azurta mu rabantu a duniyarmu da lahiranmu. Ya kira mu ga abin da zai raya mu rayuwa mai amfani, mai ma'ana, mai daɗi. Inda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku zo ku amsawa kiran Allah da kiran manzon Allah duk lokacin da suka kira ku ga abin da zai raya ku rayuwa mai daɗi ta ma'ana, ba irin wannan rayuwa ta ɗarɗar ba, ta shirme kawai, ta hauma hauma, ta nutsuwa, ta kwanciyar hankali Allah yake magana. Kuma ita ce rayuwa, rayuwa ta nutsuwa, ta kwanciyar hankali, ta samun nutsuwa da samun abin da za ka ci ka gode wa Allah, shine rayuwa. To ita Allah yake kiran mu, amma fa da ba ya ce sai ina mai imani. Bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙarfafa wannan wasiya tasa da wasiya mai ƙarfi wacce ta tattara komai, ice ihfazillaha ya faska, ka fatsara dokokin Allah, Allah shi ma sai ya tsare ka. Shi ma Allah ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muslimun. Allah na tare da waɗanda suke tsare dokokinsa, yana tare da waɗanda suke yin abu dan Allah, masu ikilasi. Dan uwana musulmi, ka tsare dokokin Allah, Allah sai ya tsare ka. Wannan fa wasiya, buɗe kunnenka da kyau ka ji, wasiya ce daga annabi. Hakaito ta kawai ne, hadisi ne ina cin arba'una na wuya, kowa ya san wannan hadisin. Saboda haka buɗe kunnenka ka ji da kyau, wasiyar annabi ce. Da haka na hore ka, na umarce ka da ka bata muhimmancin gaske. Ka tsare dokokin Allah, sai ka samu kariyar Allah ta haƙiƙa, sai ka samu arziki da tsira daga halakar duniya da lahira, sai ka samu arziki da wadata da rahama duniya da lahira in ka tsare dokokin Allah. Ka sani kuma ɗan uwana, gwargwadon yadda ka tsare dokokin Allah, gwargwadon tsaron da Allah zai baka. Ma'ana gwargwadon yadda ka bi Allah, gwargwadon yadda za ka samu rahamar Allah a gare shi. Shi sa babban malami Ibn Jauzi, Allah ya rahamshe shi, ya ce tsayi ne nazarin wannan hadisi, na bishi na bishi na bishi, sai ɗimauta ne, sai da na kuda na galabaita saboda nazarin wannan hadisi da na yi. Sai ya ce kai wayo ɗin baƙin ciki wanda bai san wannan hadisin ba, bai fahimci ma'anarsa ba, wayo takaicin da yake ciki, wayo ukunsa, wanda bai fahimci hadisi da ya fahimci ma'anarsa yana aiki da shi ba, ya ce kai cansa. Bawan Allah, tsara dokokin Allah a gabanka na gani, ka daina jujjuya kallon ka kana kallon komai a abin da Allah ya haramta maka. Ka daina bibitar laifuffukan mutane da aibubbukansu da al'aurorinsu da ganinka. Ka sani duk wanda yake bin kwakwafin laifuffukan mutane da aibukansu, Allah sai ya bi aibukansa, ya bi kwakwafinsa, ko da yana cikin ɗaki shi kaɗai ya kulle, sai Allah ya kunyata shi. In sararka, cinikinka, binciken mutane, ka san laifukansu, ka ɓata su, ka aibata su, ko kai ta kalle-kalle marasa kyau, to Allah sai ya tona maka asiri. Ko da kana cikin ɗaki mai duhu da ba taga ka kulle kai kaɗai, sai Allah sai ya tona maka asiri ka kunyata. Kuma tun nan duniya kan aje lahira. Allah ya kare mu. Dan uwana musulmi, tsara dokokin Allah a kalle-kallenka. Ina sake maka wani nasiha ta ƙarƙashin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsare ka kalle kallanka, kada ka riƙa kallon matan da bata halatta, matan da bata halatta a gare ka, bata halatta, ko matar da bata halatta a gare ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai bawon Allah, kada ka biyo kallo da kallo, domin kallon farko an yafe maka, amma kallo na biyu ba a yafe maka ba, za a kama ka da shi. Katsam ka ganta, to kaka sake na biyu. Da farko katsam da ba zato ba tsammani Allah ya yafe maka, amma in kai na biyu ganganci ne, Allah zai kama ka da laifi. Shi sa Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai ce zalika azka lahum inna la khabirun bima yasna'un. Ka gaya mu'minai su riƙa gintse ganin suna rufe idan dunansu Daga abubuwan da bai halatta, su tsare gannansu. Allah ya ce shi haka shi ya fi tsafta da tsarkakuwa tsakaninsu da zaman lafiya, hatta lafiyar jiki. Inna la khabirun bima yasna'un. Allah fa yana sanin abin da kuke aikatawa. Sai aka kira mata ma, wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma mata ku karkari rinsa idanku, ku tsare farjojinku. Bayan Allah, ko kai bawan Allah, tsara dokokin Allah baki ɗayan gabanka. Kada ka riƙa aiwatar da gabanka a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka. Ka tsarkake su da duk wani abu da bai halatta ba, na magana ne ko aiki. Ka tsarkake gabanka daga duk wani abu da bai halatta ba, na magana ko aiki, ko ka ƙudurce wani abu da bai halatta ba, ko ka faɗi wani abu da bai halatta ba, ko ka aikata wani abu da bai halatta ba. Ka kiyaye gabanka, duk kowace gaba ta jikinka guda 360 ɗin ka kiyaye su. A sawa'un ta hanyar social media ne, kalle-kalle a social media, ko kuma ta wata hanyar, a zahiri ko a baɗini, a ɓoye ko a bayyane. Ka sani jinka da ganinka da zuciyarka da baki ɗayan gabanka aro ne aka baka, kuma za ka mai da su. Aro ne. In baka gane aro ba ne, bar ka mutu. Ɗaya ga gaban naka nan, ga kanan sharaf, ga bakin ba iya magana, ga idan wani ma lokacin ba a rufe shi ba ina kallo baya gani, ga hancin baya sheƙa, ga kunnan baya ji, ga hannun baya motsi, ga ƙafa ba ta motsi. A sha aro ne. Kaga kenan ka mayar da kayan aro, a ka mai da kayan da aka baka aro. Sannan ba nan ne matsalar ba kaɗai. Matsala ta gaba kuma za ta tambaye ka akan wannan gaban naka baki ɗaya gare su ranar kiyama, gaba ga Allah subhanahu wataala a ranar kiyama. Wala taqaf ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka riƙa bibitar abin da baka da ilimi a kansa, da ganinka, da lalle ka sani ji da gani da zuciya, tunani ma da kake yi duka gabaki ɗayan wannan abin tambaya ne a gare ka gobe kiyama gaba ga Allah. Saboda ka yi taka tsantsan bayan ci kasance wasu aro ne za ka mayar, sannan ko ba haka kawai ka mayar shi kenan ka tashi ka tafi ba. Shi sa ka kiyaye dukkan kiyayewa na karkatar da jinka ko ganinka, musamman jiyajiyanka, ga abin da ya shafi kaɗe-kaɗe da raye-raye, musamman matasa 'yan wannan zamanin. Musamman matasa a wannan zamanin, wallahi ku kiyaye kanku. Farko dai dama kun ji tun a makon jiya kun fara ji. Na wasu kana sa wannan earpiece ɗin kullum kana jin kaɗe-kaɗe, ai ta magana ba a ji, a kira sallah ma baka ji ba. Ƙarshe ba ka, wallahi ba za ka tsufa da kunne ba, ba za ka tsufa da kunne ba. Ka kashe kunnenka tun kana yaro. Dan likitocin duniya na masana sanin yadda ake ji ba za su iya dawo maka da wannan kunnen ba. Sai dai Allah yana son ka da wata jarrabawa kuma. Ba ka kiyaye kaɗe kaɗe da rairayi. Farko za ka cuci lafiyarka nan gaba. Nan gaba kaɗan ba fa wani daɗewa za a yi ba. Sannan kuma ka sani suna kange ka daga zikirin Allah. Za su hana ka tuna Allah ka ji tsoronsa. Zikirin an ce zikiri, duk nau'in zikiri. Farko za su hana ka ka riƙa tuna girman Allah balle ka ji tsoronsa. Za su hana ka ka riƙa tuna girman Allah balle ka bi shi. Za su hana ka girman Allah, ka riƙa tuna girman Allah ballantane ka kasa saba masa. Saboda haka baka ji girman Allah ba, baka ji kunyar Allah ba, tawa kuma za ka ji? Baka girman Allah ba, nawa za ka gani? To kaɗe-kaɗe, duk wannan kaɗe-kaɗen da kuke ji suna abun nan. Sannan wani abu da ake yanzu ana nema ya zama kawai an rasa yadda za a yi da shi. Wani lokaci kuma da goyon bayan mutanen iyaye, yara su zo unguwa mai caji mai komai isa kiɗa ya cika mutane unguwa, duk a zira masa ido, kuma ɗan unguwan ne. Ana samun wasu unguwanni ma tasowa zai ba unguwa ya je can wani gun ɗan kafa ɗan shagonsa ya sa kaɗe-kaɗe tsakar dare yana hana uwa mutane da kowa bacci. Ko karatun Alkur'ani ba a yin haka ballanta dai kiɗa. Wallahi iyaye kuma dage mu riƙa hana irin wannan. Dan menene? Bayan matsalar da za su jawo kansu, suna jawo mana shaidanu da fitina da aljanu.
Da rashin bin Allah. Sai a haɗu a unguwa, ɗan waye, unguwarsu ce tafi can gidan ubansa, in ba unguwarsu ba ce tafi can unguwarsu. Idan kuma ɗan unguwa ne duk ba za mu yarda ba. Ai akwai hukuma. A ɗan uwana musulmi, ina yi maka nasiha, yawaita sauraron jinka ga karatun Alƙur'ani. Ka san dalili? Dan ka zama wani Allah zai wa gafara. Bari ka ji abin da Allah ya ce, wai za ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk lokacin da kuka ji ana karanta Alƙur'ani, Allah ya ce fastami'u, ku saurare, saurare ma sai Allah ya ce fastami'u, saurare da zaka tsaya kana jin ma'ana, kana nutsuwa, kana jin me ake faɗa, me ake cewa. Wa ansitu, ku kawai. Dan me? La'allakum turhamun. Allah ya ce dan mu gafarta mu. In ko ba kwa so shikenan. Dan uwana musulmi, ka nisanci duk wani abu da bai halatta gare ka ba. Shi da ihfazillah ya faska. Ka tsari, ka nisanci kusatan alfasha. Alfasha duk inda take kusaci da ita Allah ya hana, ba yin ba. Kar ka mamatse ta. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ka ku kuskura ku kusanci inda ake zina. Alfasha ce kuma tir da hanyar zina, iji Allah. Ka zamo cikin mutanen da Allah iya ba yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ka zamo cikin wanda Allah yake raba iya ba, yace suna tsare farjojinsu, ba sa sa shi abin da bai kamata ba, sai matansu ko koyanginsu. Ka kiyaye tsare amana, sai Allah ya tsare ka. Ka kiyaye warware alƙawari. Ka zama ci wanda Allah yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Iya be su ice su ne wanda suke tsare amana, ba sa cin amana, suna tsare alƙawari, suna kiyaye alƙawari. Bawan Allah, tsare dokokin Allah, Allah sai ya tsare ka. Kada ka gurɓata hankalinka da kayayyakin maye. Ina matasa? Kada ka gurɓata hankalinka da kayayyakin maye da miyagun ƙwayoyi. Ji abin da Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai da ikira ka. Saboda ka in kai kana san ba mumini bane, to kiran Allah ba naka bane. In ku ka san mumini ne, to ba tso ka ji abin da Allah yake, ko ka gyara zama. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, tabbas giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da abin da ya shafi gumaka, wal azlamu da abin da ya shafi duba na kibau, rijisun duk kazanta ne, iji Allah, min amali shaytan, aikin shaytan ne. Fajtanibuhu, lalle ku kiyaye haka, la'allakum tuflihun, hakika ku kiyaya Allah zai sa ku rabantu duniya, ku ci nasara duniya da lahira. Amma mumini aka kira. Kuma ka sani, giya ko ya kayayyakin maye irin waɗannan, dukkan wannan kayan maye shine tushen kowane irin sharri, kamar yadda muke gani a yau. Duk kowane hukumar NDLEA da take yaƙi, za ka ji suna cewa duk ta'addancin da ake faruwa sai an sha ƙwaya. Kai, sun ce ko da masu irin masu ta'addancin na babban riga na biro a sashi tiriliyoyi, ba suna cewa a riƙa gwada kwakwalwarsu ba. Allah suna da hankali, mutum ya sami tiriliyon fan cika taɓa sama, shi ya zai da shi? In duk mutanen duniyar nan iyalansa ne, ya zai da su? Ai ka san ba hankali, kila ya sha ƙwaya. Ashe ita ma ƙwaya ce take kawo kowane irin sharri. Ɗan uwana musulmi, ka tsare dokokin Allah sai ya tsare ka. Tsare dokokin Allah lokacin kwanciya bacci. Ka tsare dokokin Allah lokacin da ka farka daga bacci. Ka tsara da dokokin Allah lokacin da zaka miƙe daga bacci. Duka kowanne akwai azkar da addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai kaga Allah ya tsare ka. Idan za ka kwanta, ka karanta Ayatul Kursi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a turo mai tsaro da zai tsare ka har Allah ya sa gari ya waye. In ka tashi akwai addu'ar da ake. Ko tashi kai zaka je ban ɗaki kana ka cika da bacci, akwai addu'ar da ake. Duk ka tsare su. Ka tsara azkar ɗin safe da yamma. In ka karanta azkar ɗin safe, za a tsare ka, ya isar maka sharrin komai da zai faru har yini. In kai da yamma, za a tsare ka daga sharrin komai da zai faru har Allah ya sa gari iwaye.
Shi sa tsar dokokin Allah shi ne dai hadisin ifazila ya faska, kai ma kayi wancan azkar, shi ma sai Allah ya tsare ka. Dama aka yi a rana ita yau abin sai ina fara ne sai kayi. Allah ya ɗora kowa abin da zai yi tukun kan yi masa. Nai maka wasiya kuma dai ɗan uwana musulmi, dan ka zama ci wannan Allah zai tsare su, ya kula da su, ya kare su tsawon yini guda. Ka kula da yin sallar asuba, musamman a jam'i, a masallaci a jam'i. Hadisi ya tabbata daga Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole yin sallar asuba yana cikin yin sallar asuba yana cikin zimmatullahi, yana cikin kariyar Allah, alƙawarin Allah wanda zai kare shi. Sannan kai sallar asuba a masallaci a jam'i kana cikin zimmallah, tsarin Allah. Tana cikin wannan. Don haka ma da shaidan ya fito ya ce ka fito, sai yaransa za su tare ka, sai ya ce kai ya yi sallah asuba. Na sha faɗa, an san Hajjaji bin Yusuf. Duk wanda aka kai gaban Hajjaji bin Yusuf da suna ya laifi, sai dai mahaifiyarsa ta haifi wani. Amma saboda ya san wannan hadisi, tunda yake malami ne ya san wannan hadisi, in aka kawo shi gabanka aka yanke maka hukuncin kisa, sai ya tambaye ka kai sallah asuba? In ka ce da shi eh, to ba zai dai kashe ka ba, ya san kana cin alkawarin Allah, sai a samu wani hanyar hukuncin a maka. Bawan Allah, ka tsara dokokin Allah kan kanka, ka tsara dokokin Allah iyalanka, ka tsara dokokin Allah a 'ya'yanka. Kanka ka tsare ta wajen bin dokar Allah. Sannan ka sanar, ka sani da kan naka da iyalanka da 'ya'yanka da abin tambaya ne gare ka gobe kiyama. Ka kewaye 'ya'yanka da iyalanka da abokai na ƙwarai, musamman a wannan zamani da muke ciki, musamman kuma 'ya'ya mata. Ka kewaye 'ya'yanka da abokai na ƙwarai, ka sanar da 'ya'yanka da iyalanka karatun Alƙur'ani, ka sanar da 'ya'yanka da iyalanka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ciyar da iyalanka, 'ya'yanka da iyalanka da halal. Ka sani iyalanka suna iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba za su iya haƙuri da azabar jahannama ba. In ka je kalaliba kalaliba kai iya iyawarka baka samo ba, dawo ka ba su haƙuri, kaka ce ka nemo haram ka kawo musu. Za su iya jurewa yunwa, amma ba za su iya juya haram da ka kawo musu ta na wutar haram ɗin da ka kawo musu suka ci gobe kiyama ba. Dan uwana musulmi, ka sani Allah yana tsare bawa idan ya zamo mai tsare kan mai mumini ne, ko da bayan ya mutu. Sai a tsare iyalansa, a tsare dukiyarsa ko bayan ya mutu. Allah ta'ala ya ce wa ammal jidar fa kana li gulamaini yatimin fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri. Annabi Musa alayhi salatu wasalam suna tafiya da shi da Khidir, sun je wani gari, ga wata katanga za ta faɗi. Kai annabi Khidir sai ka tallafi katangar nan ka tokare ta. Annabi Musa ya ce ina ma ka karɓi lada mu samu abin da mu ci abinci, sun ki saukan mu a garin nan kuma ka zo ka taimake su haka. Daga ƙarshe shine Allah yake gaya mana, sai annabi Khidir yayi wa annabi Musa bayani, ya ce wannan katangar da ka ga na tallafe ta, Allah ya sa ta tsaya bata faɗi ba. Ta wasu yara ne guda biyu marayu, ƙarƙashin katangar akwai ta taska ta dukiya, wasu dukiya ce gwalagwalai ƙarƙashin ta na dukiya. Ubansu kuma nagarcin bawa ne, ya mutu tuni, salihin bawa ne, ya bi Allah, ya bi manzan Allah. Fara da rabbuka an yabluga ashidda ma, sai ubangijinka ya ce su tsare dukiyarsu har sai sun girma, ya fita musu da kayan su su amfani da ita. Sisa daga nan malamai suka ce in dai ka zama mutumin kirki, za a tsare ka, za a tsare iyalinka, za a tsare tsatsan tsatsanka, dukiyarka za a tsare ta in dai ka zama mutumin kirki. Ka tsare Allah kana da yau, to gashi tsaron ya tafi ba kanka ba, har iyalanka, har 'ya'yanka, har dukiyarka. Shi sa aka ruwaito, Allah ya ji kansa Idi bin Musayyib, Allah ya rahamshe shi, ya ce wa ɗansa, ni ina ƙawata sallah ta in yi ta cif ingantacciya da ikilasi, fatan Allah ya tsare ka saboda ita.
Ma'ana Allah ya kare ka saboda kai. Ina tsaya yi tsalla ibi Allah sosai saboda fatan Allah ya tsare iyalinsa, saboda ya karanta wannan aya. Sai ya karanta wannan aya, wa ammal jidaru fa kana li gudamai da yatimin fil madina wa kana tatahu kanzun lahum, har zuwa ƙarshe. Duka wannan fa da mu ake yanzu. Tsare Allah sai Allah ya tsare ka, ya tsare iyalanka, ya tsare tsatsanka, ya tsare zuriyar zuriyarka. Mun yi a baya a rana ita yau, shi Umar bin Abdulaziz ya ce in dai mumini ya mutu mutumin kirki sai an tsare shi, an tsare tsatsan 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 tsatsansa. In dai ka zama mutumin kirki Ahlus sunna yanzu kana bin Allah, kuma a ko ina bin Allah, a kudu ba, a masallaci, a kasuwa, a gona, a ofis, a direba, a daina ka samu kanka, kai iya abin da za ka iya wajen bin Allah. Ba kai hauma haumar rayuwa ba, kai kawai abinci kake ci. Ba fa dan abinci aka halitta ka ba. Bawan Allah, ka tsare Allah sai Allah ya tsare ka. Kada ka tafi, kar ka tafiya da kafarka zuwa hanya haram. Kada ka ɗauki diga-diganka ka kai shi wajen wani aiki na haram. Ka shedinka, ka shedinka. Kada ka yadda kafafuwanka ka taka da su su tafi wajen wani boka ko wani ɗan sihiri ko matsabbaci ko ɗan bori ko makamantansu. Kada ka yadda ka ɗauka ƙafa da ƙafa ka tafi gurin wani boka ko ɗan sihiri ko matsabbaci ko da kowane irin siga da kowane irin tunani da ko me kake nema a duniya. Ka sani zuwa gun ɗaya daga cikin waɗannan, in baka yarda da su ba ka je ne dai kawai, to baka da sallar kwana 40. In kuma ka yarda da su ko ka kafirta daga abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, kuma ka ga wannan karewar ƙarshen asara kenan. Haka inganta cin hadisi. Ka shaidinka, ka shaidinka, kada ka yarda ka ɗau diga-diganka zuwa gun masu saɓo. Ka kiyaye zuwa gun masu alfasha, sai ka ɓata ka halaka. Ina maka wasiya, ni ma ina yawa kaina da yawaita tafiya zuwa ɗakunan Allah masallatai, da yawaita tafiya zuwa halakat ilim, halakoki na ilimi, ma'ana masalisan malamai da ake karatu ko gurare dai da ake karatu. Ka zama wayayye, ba irin yadda muke za mu zama kidahumai ba, wai mu kawai mun ɗauka an yi mu ne don mu zo mu nemi abinci. Ka zama wayayye, kana da rijista a wata makaranta da kullum zaka je ka ji mai Allah ce, mai annabi ya ce. Kana da rijista a wajen sana'arka ko ofis ɗinka ko gonarka, ka taso nan ka je nan, shi ne ka waye. Ba kullum kai kenan a kasuwa, kullum kai kenan a ofis, kullum kai kenan a sana'a, kullum kai kenan kai abinci kawai, kuma har yanzu baka koshi ba. Wani ya shekara 20 yana haka. Kana ta tara abin, ko abin da kake tara na cin abinci baka fasa cin abincin ba. Wanda yake waye yake raba kansa ya ma fi ka cin abincin mai kyau. Ka waye, musulmi haka aka san shi, musamman Ahlus sunna. Yana da rijistarsa a makaranta, yana da rijistarsa a gurin harkarsa. In ka gan shi a nan, nau Allah ya yarda makaranta. In ka gan shi a gurin sana'a, Allah ya yarda gurin sana'a, ko gurin ofis, ko gurin gona, ko dai wani harka, ko tuƙi, ko makamantansa. Amma kawai kawai kullum nan, kullum nan, kullum nan, kullum nan, an halitta ka da nan ne mala. Kai shashashan ina ne? Ka tsare dokokin Allah, ɗan uwana musulmi, kada ka daina cin dukiyar mutane ta hanyar haram. Kada ka ƙosar da cikinka ta illa ba ta hanyar halal ba. Kada ka zuba cikinka wani abu ko cikin iyalanka ka zuba musu wani abu in ba halal ba. Ka sani Allah mai tsarki ne, baya karɓar abu sai mai tsarki. Ya kuma umarce mu mu ci abubuwa tsarkaka, saboda kakka ci dukiyar maraya, kakka ci cin hanci, kakka ci rashawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine mai cin hanci, ya tsine wanda ake ba cin hanci, ya tsine wa wanda yake kai kawo ma wajen haɗa cin hancin. Ka sani duk wata dukiya da Allah subhanahu wataala ya baka, duk wata dukiya, duk abin da yake naka na dukiya ko kadarorinka, ka sani za a tambaye ka akan su gobe kiyama. Za ka yi bayani. Kuma gaba ga Allah subhanahu wataala za ka yi bayani. Za ka yi bayani ina ka nemo su, ina ya kai ka samu. Za ka yi bayani ya kai ka kaɓar da su. Ita matsalar dukiya kenan. Bayan kai bayani ya ka samo ficika ficika, sai kai bayani ya ka kashe ficika ficika a gaban Allah. Ɗan uwana musulmi, ka tsare dokokin Allah sai Allah ya tsare ka. Ka tsare dokokin Allah wajen harshenka, ka tsare harshenka. Wannan ɗan harshen ƴar tsoka na ƴar ƙanƙan wannan, Ka tsare ta, in kai sake ta babban haɗari ne gare ka. Shin ka kusancewar Allah subhanahu wata'ala ya wakkala a rikodin duk abin da ka faɗa na kowane harafi, na kowane kalma, na kowace jimla? Kai taka ɗan da wannan harshen. Ka kusancewar Allah subhanahu wata'ala ya umarta a rikodin ɗin abin duk da za ka faɗa na kowane haraf, da kowace kalma, da kowace jimla. Allah, saurara ka ji abin da Allah ya ce: ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba mai furta wata kalma, in ji Allah subhanahu wata'ala, face ga wannan kalma akwai raqib, mai sa mata ido, mai sa mata tsaro, hadarci agu mai rikodin ɗinta. Bawon Allah, kakkai magana da yi da mutane, da annamimanci, da izgilanci, da ƙarya, da ba'a ga mutane. Kada ka riƙa zamo mai sukan mutane ko mai yawan la'anarsu. Ba mumini ba ne mai sukan mutane ko mai yawan la'anarsu. Kada ka zama mai alfasha, ka zama mai sakin baki, ka kiyaye hasada da algushu da yaudara da ha'inci da cin amana. Ka sani musulmi fa na ƙwarai shine wanda musulmin duniya kaf su balle na kusa da shi suka kuɓutar ga sharrin harshensa da hannunsa. Shi da musulmin ƙwarai, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda duk musulmin duniya balle kuma kullum da kake, balle musulmin da kake tare da su, suka kuɓuta daga sharrin harshenka da hannunka. Shin ma me yake afkar da mutane akan fuskar su a wutar jahannama in ba sababin harshe ba ne? Bawan Allah, ka tsara Allah, dokokin Allah wajen rantsar tsanka. Ka kiyaye wata rantsuwa, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza, ka kiyaye wannan saboda girmama Allah subhanahu wataala. Shi sa Imamu Shafi'i shi ya ce ba rantsuwa da Allah ko da gaskiya balle da ƙarya. Saboda girmama Allah, Imamu Shafi'i ba rantsuwa da Allah ma akan gaskiya. Shi ina domin duk lokacin da ka rantse ka ce wallahi kaza, kana cewa Allah makaɗaici, macancancin bauta, wanda yake da azabar da ake jin tsoro, yake da rahamar da ake so, shi wannan magana na faɗa haka take. To shi kuma yake ganin kai girman Allah ya huce haka, ba zai faɗe shi ba ma a gaskiya, ballanta dai su ba su san ma wata ba ƙarya ba sai a suna. Kada ka rantse in har ta kama ɗin kuma kakka rantse sai da Allah. Kada ka rantse da amana. Manzo Allah sai ce duk wani yake rantsewa da amana baya tare da mu. Kada ka rantse da shehuwa ne ko rawanin wane. Kar ka rantse da iyayenka, kar ka rantse da mala'iku, kai hatta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rantsuwa da shi. Ce ko dai tafi kare kenan, ba a rantsuwa da Annabi. Bari ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya kafurta ko ya yi shirka. Hadisi ne da Abu Dawud da wannan suka fitar da shi. Kada ka gama kowa sai, kada ka gama Allah ko wani sai da Allah. Ma'ana kar ka ce dan annabi, ko ka ce Allah dan alfarmar annabi, ko ka ce wa wani na gode dan madalla ya maka abu ko ka an maka addu'a amin dan alfarmar annabi, ba a haka. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah wanda kuke gama juna da shi, don haka da Allah ake gama juna da shi. Sai ka ce dan girman Allah. In ka ce dan annabi, farko Allah bai ce haka ba, annabi shi ma bai ce a ce haka ba. Ko amin dan annabi, farko Allah bai ce haka ba, annabi bai ce haka ba. Saboda haka in kuma kana, saboda haka in kan zaka gama Allah, gama shi da kansa, domin kansa ya fi annabi. Ka ce amin dan zatin Allah, amin dan rahamar Allah, amin dan gafarar Allah. Ai kaga shi ka haɗa kansa da kansa shi Allah, ka kuma san Allah ya fi annabi, tunda bai ce ba. Saboda haka ba za ka ce dan shi dan annabinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa idan tsaye da Allah ko ija bakinsa in shiru. Ba a rantsuwa da wani Allah sai da Allah. Ba a gamawa ko kuma amin dan annabi sai amin dan rahamar Allah, amin dan zatin Allah, amin dan ɗaukakar Allah, amin dan gafarar Allah, amin dan Rasulallah ba a yi. Gama ce ne dan shi Allah kansa, ba dan annabinsa ba. Ai annabinsa bai kai ga Allah ba. Allah mu muwafuka da ni da ku baki ɗaya.
Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu cikin wanda za mu tsare dokokin Allah da rahamarka, kuma ka taimake mu, ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka tsare lafiyar mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare dukiyar mu, ka tsare iyalan mu. Allah dan rahamarka ka tsare addinin mu. Allah ka tsare zaman lafiyar mu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka tsare mu daga azaba ta duniya, ka tsare mu daga azabar kabari, ka tsare mu daga azabar lahira. Allah ka sassauta mana abin da yake na rayuwar duniya, ka sassauta mana har rayuwar mata lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan mu da suka gabata, Allah ka rahamshe su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna firdaus ce makomarsu. Allah subhanahu wataala, mu kuma da muke da ragowar rayuwa, Allah ka ba wannan izo mutuwa damar kalma cika da kalmar la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiyan mu na gida da asibiti da wanda suke ba su da lafiya, komai suke ƙarfin hali ne duka, Allah kai ka san kowa. Allah dan rahamarka ka ba su lafiya. Masu lafiyar su ma ka san su, Allah ka kara mana lafiya ta jin daɗin biyayya gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka jibinci lamarin shugabancin mu, duk wanda suke shugabanta al'umman mu, Allah ka jibinci lamarin su, ka cusa musu tsoronka, ka sa musu bin dokokinka. Mu kuma Allah ka ba su mu ikon yi musu biyayya da bata saba maka ba. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Damuna ma Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa mata albarka, Allah ka sa mata albarka. Duk abin da ake tsoro Allah muna roƙonka, Allah ka kautar mana da shi. Allah duk abin da ake fata na alkhairi Allah ka ba mu fiye da yadda muke tsammani. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Sallu wa sallimu ala afdali khalqillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Summa qum.